Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Lallai rai baƙon duniya ne, kamar yadda dai muka sanar da ku. A yau dai, wato wanda ya yi daidai da 17 ga watan 1 shekara ta 2023, aka gabatar da jana'izar wato jarumin barkwanci wanda aka fi sani da Kamal Aboki, wanda dai ya samu hatsari daga hanyarsu ta Maiduguri zuwa Kano, wanda nan take ya ce gagarin kunan. To an dai gabatar da jana'izarsa, wanda an kuma binne shi a jihar Kano, inda aka gabatar da sallar gawansa a nan unguwar Hotoro wajen Tinshama Ramin Jirga, wato ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda aka gabatar da sallar jana'iza wanda ya samu halartar dubban al'umma, musamman masoya da wayanda suke taya alhinin rasuwar wannan matashi. An gabatar da sallah kuma an kai shi ga makwancinsa. Kazalika an saurari batutuwa na irin wato wasiya da kuma wasu isharori da ya ringa bayarwa, wanda yake nuna alamun cewa haƙiƙa zai koma ga mahaliccinsa. An kuma ba da shaida kala daban-daban na alkhairi, wato musamman ƙoƙari wajen yin ibada. Ko da ko ana yin aiki, idan lokacin sallah ya yi, yakan sauri ya yi gaggawan barin aikin ya koma ga sallah. An kuma yabe shi ga son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a kowane taƙi ta rayuwarsa. Ya dai samu yabo kala-kala wanda za mu ce Allah Ubangiji ya shafe dukkanin kurakuransa, ya kuma wato bashi abin da zai samu na alkhairi a ranar gobe kiyama. Wannan ita ce duniyar, kuma wannan ita ce ƙarshenta. Duk wanda ka ga yana feleƙe, to ka sani wannan ne ƙarshe. Yanzu haka da muke wannan batu gare ku, Kamal dai Aboki ya riga ya koma ga makwancinsa domin an binne shi. Dukkan waɗanda za su je su yi addu'a sun yi addu'a, yanzu an watse, sai hali sai abin da aka aikata, sai kuma addu'ar bayin Allah da za ta ringa riskarsa. Haƙiƙa duniya abar tsoro ce, kuma duniya ba matabbata ba ce, domin duk yadda al'umma suka kai ga ruɗa ka, suka kai ga kuma yi maka tafi wajen saɓa wa Allah, suka kai ga jinjina maka wajen ganin cewa ka yi yadda ka ga dama a duniya, to haƙiƙa ba masoyanka ba ne. Domin dai idan da soyayya ce, ranar da za a kai ka kabarinka ya kamata a samu dubban mutane su je su kwana da kai ko da kwana 40 ne a kabarin, kai ko da kwana 3 ne ma, wato don su nuna maka soyayya. Amma fa daga iyayenka, wato danginka, masoyan naka, masu tunzura ka kana yin abin da ka ga dama, babu wanda zai iya ko da yini ɗaya da kai a cikin makabarta ko kuma cikin kabarinka. Daga kai fa sai halinka, sai abin da ka aikata, in ma sharran ko khairan. Haƙiƙa ko wannan ya isa mu yi wa kanmu wa'azi, mu kuma ji tsoron Allah Subhanahu wa ta'ala, mu kuma kiyaye shi, mu kiyayi gamuwarmu da shi, mu zama muna masu tsoron wannan rana. Don haka mu tanaji guziri da za mu riski Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin salama da sawaba. Domin dai duk wata ziga da za a yi mana da duk wani tafi da za a yi mana, wannan ba zai kuɓutar da mu a gurin Allah ba, face ya ƙara sa mana girman kai, ya ƙara sa mana jiji da kai, ya ƙara sa mu ji mu wasu ne, alhalin mu ba komai ba ne face bayin Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda kuma ya halicce mu ne domin mu bauta masa. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe a wannan duniya zuwa ranar gobe ƙiyama. Daga ƙarshe ina mai ƙara jan hankalinmu, wato dai na ga da yawa daga cikin masu yin abin da suka ga dama a kafafen sada zumunta, musamman dandalin TikTok, wasu sun fito suna kuka suna cewa duniya ba komi ba ce. To Allah ya sa wannan ya zame muku aya, ya kuma zama darasi da za ku darasantu da shi a cikin zuciyarku, ba wai daga sadaka uku ko bakwai a kuma koma gidan jiya ba. Ya kamata mutane su hankalta, su sani cewa wallahi azim mutuwa gaskiya ce, su sani cewa wallahi azim kwanciyar kabari gaskiya ne, su sani tashin alkiyama gaskiya ne. Don haka mu yi aiki tuƙuru domin gyara gobenmu.
Don ba a fafe gora a ranar tafiya.